Ni dai wannan al'amari farko dai ba abin da zan ce sai dai alhamdulillah, saboda Allah ne ya kawo mu wannan abun, kuma cikin kankanin lokaci ya ɗauke mu wannan abun ba tare da sani na ba, kuma ba tare da sani na ya kawo mu wannan abun ba. Ba abin da zan ce sai dai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ni dai abin kawai ina tare da mamana da yayata a ɗaki muna kwance, kawai sai aka shigo, sannan aka sanar da ni wannan abun, abin da kuma ban san komai a cikin shi ba.
A ina kenan?
A Madina, a masaukinmu na Madina. To, yadda suka tunkari ni dai lokacin ina bacci suka tashe ni suka faɗa mu wannan abu. Jami'an tsaron su ne, da farko ma ban san su waye ba saboda babu uniform jikinsu. Na saba ganin in za a tsare mutum da uniform nake ganin mutum, to wayannan kuma babu uniform, kawai jallabiya ne ke jikinsu. Sai suka zo. To ni lokacin saboda irin na tashi daga bacci ma, bacci yana kaina, ban ma san me suke yi ba. Kawai dai da naga an fito da yake da suna sarƙa ake ce mai ne.
Ankwa.
Ankwa an sa mun. To nan ne lokacin ma na fara recalling wayannan mutane me suke tambaya, wai suna tambaya wai mun zo da magunguna da bai kamata a shigo da shi cikin ƙasarsu ba. Sai nake ce musu ni ba ni bace ba, ba ni bace ba, ina kuka. To daga kukan da ma ni na daina magana ne, da mamana ne da yayata suke musu bayanin komai da komai. Ni na daina magana kawai tun daga lokacin.
Wani irin tashin hankali kika shiga lokacin da aka tsare ki, aka tafi da ke, aka raba ki da 'yan uwanki?
Tashin hankalin da na shiga, daga ni sai Allah na san irin tashin hankalin da na shiga, kuma tashin hankalin da na shiga ba zan taɓa iya bayani ba. Kowa in ya tambaye ni bana iya bayanin tashin hankalin da na shiga. Allah ne kaɗai ya san irin tashin hankalin da na shiga. Wani guri suka kai ni, ban san me ake cewa gurin ba, tunda guraren su bayi da suna. Gurin farko ma bayi da wani haske, sai kun shiga ne kuke ganin haske. Kamar dai office ɗinsu ne, ana ta investigating dai haka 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 dai. Menene ba, saboda babu uniform, ba komai ke jikinsu, kaya ne na irin kaya dai da kasan ana sakawa babu, saboda ban taba irin ganin irin wannan abun ba, so ban san ina ma ni suka kai ni ba, kuma rubutu da Larabci, to ban san ina bane ba. Tambaye ni ba sun ce min dai sun ga jaka dai, wai jaka. Na ce musu jaka ba ta bace ba. Na nuna musu tun can jakan, ga jakan da na zo da shi. Suka ce min to shikenan in taho da jakan, shi ainihin jakar da na taho da shi. Sai suka tafi da jakan. Jakan ma ainihin ni jakana da yake da kayana ma ba da jakan ma muka tafi ba. Jakan da suka tafi da shi suka samun ainihin tag ina, wanda shine jakan da muka tafi da shi, jakar yayata ce. So kayan yayata ne ma a cikin jakar da ma suka tafi da ni office ɗinsu. Ni jakata ta ainihi sai aka sa mai shi wannan abun paper da ake ce mai tag da Turanci. Mun tambayoyi kamar mun kwana a wurin, mun kwana a wurin, sannan sai suka ɗauke mu sai muka tafi, daga Madina sai muka tafi Jidda. Madina.
Sai Jidda.
Sai Jidda.
Jidda kuma ina kenan kuka wuce?
Jidda mun je ofisin masu ƙwayoyi, kamar ana yadda muke cewa NDLEA, to ofis ɗinsu na can. Ke yi ana ɗauka na hoto, ana sa ni ina yin thumbprint. A nan ma ina ga na yi kusan ko awa ina ga 9 a wurin dai, na kusan dai kwana a wurin, sai cikin dare suka fitar da ni daga cikin gurin. Wurin kamar cell ne ko menene ɗinsu dai ban sani ba dai, gashi nan dai, saboda a wurin am unconscious, bana cikin ma hankali na, ban san me nake ba. Kawai Ina yin sallah ne, sallah ma ba abin da nake faɗa, kuka kawai nake yi cikin sallah, kuka kawai. Ina Allah ya taimake ni, Allah ya taimake ni, ban taɓa ganin wannan rayuwan ba. Kuma ba abin da yake raina, kowa na gani ya bani waya in kira mamana, ya bani waya in kira mamana, kawai ita kaɗai nake so ta.
Yi haƙuri.
Ina ma jiwa na yana ta buguwa, kuma na san su mamana ne suke ta kira na, amma ba su bani wayan na yi magana da su ba. Da na je gurin kawai na ga babu ba wanda zai iya taimako na sai Allah. Kawai na sa cikin raina Allah ne ya saka ni a cikin wannan ƙangin rayuwa, kuma shi kaɗai zai iya fitar da ni, saboda ni ban san komai kan wannan, ban ma taɓa ganin wani ƙwayoyin wani da ake sha ba da bai kamata ba. Ba ni da wani experience a kan shi. Kawai na ta addu'a, Allah kai kaɗai ka san me yasa ka sa ni cikin wannan jaraba, ya Allah ka fitar da ni, ba ni da wani gata sai kai, saboda ban san kowa ba, Allah kaɗai nake da. Cikin ikon Allah kuma da taimakon Allah da addu'a da karatun Kur'ani, cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya fitar da ni daga ciki. Addu'a ce kawai ta sama min nutsuwa. Ina ya Allah ka bani nutsuwa, ya Allah ka bani nutsuwa, shikenan. Kuma ya Allah ka kare ni, Allah bana son kariya kowa da ke cikin gurin nan, kariya ka kaɗai nake nema, saboda kai kaɗai ka kawo ni cikin gurin nan. Ban san komai cikin wannan abun ba, ban taɓa ko a TV ban taɓa ganin irin wannan rayuwa ba. Ina da yawa. Rayuwa ce dai ta sai a hankali kawai, sai rayuwa ce ta Allah ya kyauta kawai, Allah ya kare na gaba. Rayuwa ce da wanda ko waye ba za ka taɓa mai fatan ya shiga wannan rayuwa ba. Yadda muke mu'amala da su dai, in kana da wata buƙata za ka faɗa musu, in suna da wani yanda za su yi, za su yi maka. Kamar ni dai da na je dai na yi sa'a dai, in na faɗa musu matsaltsaloli na suna saurin kawo min ɗauki, saboda in sun gani suna cewa na yi ƙanƙanta, su kansu 'yan wurin suna cewa na yi ƙanƙanta da zuwa cikin gurin. Kuma kowa in ya ji nawa matsalan sai ya ce gaskiya wani abu bai kamata ba, saboda ba su taɓa ganin ƙarama kamar ni cikin irin, ya zan ce, sijin da Arabic sijin suke Gidan yari yawo.
Eh, gidan yari. Yaya abinci haka?
To abinci dai da farko dai gaskiya na kai ina ga wajen sati 2 da 'yan kwanaki bana iya cin komai, sai dai in sun ba mu lemo haka in ta shan lemo da ruwa, in kwanta in sha lemo. Sai daga baya dai na ɗan fara cin abincin kaɗan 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 haka, tunda yunwa kai ta jin yunwa, dole ka samu abin da za ka ci saboda baka da kowa sai Allah. Akwai mata a wurin, amma gaskiya ni dai da na je saboda kowa tsoro yake bani, ban san ina aka kai ni ba, ban san su ma 'yan cikin gurin me za su mun ba. Kullum ina cikin ɗaki, in na je ɗaki na fita na yi sallah, masallaci yana ɗan waje, in na yi sallah na dawo cikin ɗaki. In lokacin abinci yayi an ce a je a karɓi abinci, sai in je in karɓi abinci, in dawo in ci, in koma kan gado in yi karatun Kur'ani na, shikenan in yi addu'o'i na. Gaskiya mu'amala ta da su, tsakanina da su kawai sai dai da safe in an tashi ya kike, in mun haɗu ma kenan da su, amma in ba haɗu da kowa ba, ba na shiga cikin su gaskiya.
Mutane ne daban-daban daga ƙasashe daban-daban, yarurruka daban-daban a cikin gurin. Akwai 'yan Najeriya a wurin.
Kamar nawa?
Gaskiya Allah za su kai kamar guda 20 a cikin wurin. Su ma dai turancin dai ba wani sosai ba, yawancin su irin Yarabawa ne a wurin, ni kaɗai ce dai haka Hausa Fulani a cikin gurin. Su kuma 'yan gurin Larabci sun iya Larabci, irin 'yan Ethiopian haka haka haka, 'yan Syria duk a cikin wurin suke, sun iya Larabci. Da farko dai bana yi wa jami'an tsaron magana, sai daga ɗan baya haka dai na ɗan fara koyan Larabcin kaɗan kaɗan kaɗan, wanda dai zan je in musu magana abin da nake so, matsala ta, har na ɗan fara ɗan iya abin da zan faɗa musu su gane, su ma abin da za su faɗa min na gane.
Ya kika fama da kewa? Wace irin kewa ce ta mamaye ki yayin da kike zaman gidan yari?
Na yi fama da kewa sosai. Kewan da na yi kuka, na yi kuka tun hawaye yana zuba min, har hawaye ma ya zo, kukan hawayen ma ba ma ya zuwa. Kawai na bar wa Allah komai, kawai komai in zan yi sai dai in ce Allah, komai Allah, komai Allah, komai. Saboda ranar muna waya da mamana da babana, sai suke ce min in kwantar da hankali na, saboda Allah ya duba a cikin mu gaba ɗaya da muka yi tafiyan nan, ya duba ni kaɗai ce mai ƙwarin zuciyan da zan iya jurewa wannan jarabawan da ya turo mana. Shi yasa ma ya turo jarabawan wa kaina, saboda ya san ni kaɗai ce mai ƙwarin jure abu, shi yasa ya turo mu. Sannan kuma yana jarabawa bawansa mafi cancanta a cikin bayinsa, su yake jarabawa. To tunda suka faɗa min wannan magana, ko me zan yi, ko me zan yi, ina tuna wannan magana. Saboda jikin gadona ma sai na rubuta a fefa, sai na manna wannan abun. Kawai idan na gani sai shi wannan maganan da suka faɗa min, sai ka ji irin na ji daɗi a cikin shi. Sannan kuma mama na ta ce in ta karatun Kur'ani, in ta yi, in ta yi, in ta yi. To wannan kawai abin da suka faɗa min shi ya zama mama na, ya zama babana, ya zama komai na cikin gurin. Wallahi shine kawai.
Ya daren farko da aka tafi da ke gidan yari, kin samu kin yi bacci kuwa?
An ce akwai daren da baka ko rintsa baka yi, amma an ce akwai ɓarawan bacci. To ni ɓarawan baccin ma bai zo min ba a lokacin, bai zo min ba. Kawai kuka nake ta yi, kawai ina addu'o'i, ina sallah, kawai abin da na yi ta yi kenan. Ba irin tunanin, saboda da farko ai ni ban ma san ina aka kai ni ba, saboda ban san me yake faruwa ba. Kawai ni dai gani nan ne, ban san ma ni me inda ma ko da aka kai ni cikin kurkuku tambaya nake ina ne nan, saboda in an ce min kurkuku ne bana yadda, saboda ni na san kurkuku mai laifi ake kaiwa cikin kurkuku. So bana ma wannan tunanin wai zan taba zuwa kurkuku, saboda kullum kana addu'a Allah ya kare ka ka shiga matsala har da zai kai ka cikin kurkuku.
Wani abu ne ya fi tayar miki da hankali a iya tsawon zaman da kika yi, idan kika tuna da shi da har kike jin ba za ki manta ba, yake sa ki har kina zub da hawaye?
Ina abin da ya fi ɗaga min hankali sai lokacin da mamana da yayana suke kuka, suna tambayar su ina za su kai ni, ina za suna ce musu wai awa 2 kawai zan yi, awa 2, awa 1, awa 2, awa 3 ina zaune, ina jin kiran sallah asuba. Na ce wannan wani awa 2 ne da har yanzu awa 2n nan bai je ba. Ina tuna wannan maganan da suka ce wa mamana awa 2 kawai zaki, wannan magana yana ɓata min rai. Da tun farko sun masu bayani inda za su kai ni. Sai da na kwana 2 sannan mamana ta san ina ina. To wannan abin shine yake ƙara tayar min da hankali. Ina cewa ko daga nan ma wani gurin again za su ƙara kai ni, ba za su fitar da ni daga cikin ba, ban sani ba. Akwai waya haka a jikin bango wayan yake, kaman telecom haka wayan yake, amma a jikin bango aka manna guda biyu. To da na je sai na samu wata mata, sai ta bani aron katinta, sai na saka. Da na saka, ba namba da nake iya tunowa a rayuwa sai nambar babana kaɗai na iya tunowa. Na kira shi da sauri sauri, muka yi magana, muka ce ya bani nambar su mamana da zan iya kira, tunda suna su ya fi sauƙi. Shi kuma na shi minti 10 ne ya gama, nan da nan na gama magana na wannan. Sai ya bani nambar su mamana, sai na kira ta. Ina kiranta ma na kasa magana, kawai ce mata na mama ina cikin kurkuku, ina kawai abin da nake ta faɗa mata, da nake ta faɗa mata kenan.
Ai da nake gurin ma ban ma san wai ana yi ba. Ba zai gaya min, ban san ana yi ba. Sai da na fito ne na san an yi. Ban ji labari ba, kawai ranar da zan fito din ne aka ce min zan fito. Nake mamaki, na ce ni zan fito? Aka ce min eh. Kawai na fito, na fara, kowa ya shigo ɗaki yana taya ni murna, wasu suna in yi sujjada in gode wa Allah, na yi sujjada. Kawai so nake in fita in ga suwaye suka zo min, suwaye suka zo min, suwaye suka zo min, suwaye suka zo min. Saboda ina so in ga mutanen da suka zo min, ko ma waye a duniya ba zan taɓa manta. Kullum dama ina wurin na ce duk wanda ya zo ya fitar da ni daga wurin nan ba zan taɓa manta da shi ba. Addu'a ce kawai zan iya sakawa da duk wanda ya zo ya fitar da ni a cikin gurin nan. Kuma cikin ikon Allah ina fita sai na ga 'yan embassy ɗin ƙasarmu ne suka zo mu. Na Najeriya. Wa'annan mutanen ba zan taɓa mantawa da su a rayuwata ba, ba abin da zan ce musu sai dai Allah ya saka musu, Allah ya biya musu da gidan aljanna, kuma Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Na farko ne abin da yana damuna, daga baya kuma da na ga to tun da aka maka wannan sharrin aka kawo ka cikin gurin nan, komai ma zai iya faruwa, kuma komai ma in ya faru Allah ne ya sa, saboda kai baka san komai a ciki ba, baka san abin zai faru ba. Kai dai kawai kai niyan tafiya, ka je kai ibadan ka, ka gode wa Allah akan abubuwan da yake maka na rayuwa. To wannan iftila'in ya faru da kai, so kawai daga baya tun ina tsoro ma sai na zo na ma cire ma tsoron. Kawai na ce Allah, duk abin da ya same ni kana tare da ni, kuma ka kawo min sauƙi akan abubuwan da zai same ni. Ta addu'a. Dan yan wurin ma suna tambaya ta irin ya nake zama irin strong bana, na ce musu kawai addu'a ne. Eh, ina da ƙwari, na ce addu'a ne kawai. Wata 'yan Najeriya ce, ya ni na manta sunanta dai, kawai ni dai ina ganta mama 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 nake ce mata, saboda a cikin gurin dai ba haka dai shiru ba ruwanta. Ba mu samu labari ba sai da aka zartar mata da hukuncin, sannan aka zo ana ta ba mu haƙuri, haka dai haka dai ana ta ba da haƙuri. To tun da 'yan gurin sun san dama hukuncinta, sai suka fara kuka, suka ce shikenan an mata abin da aka mata. Gaskiya a'a. Ko duk wanda ma na ji zai buta in ce mai gaskiya abu dai an ce Allah ne yake kawo, amma Allah ya ce tashi in taimake ka. Kasu bita nan gaskiya shawarar da zan ba, saboda kowa yawanci masu matsala zaka ji an ce musu ta Kano ne, ta Kano ne, ta filin jirgin Kano ne, ta fi ko yawanci dai mutane hakan.
An ce an kama wasu da ake zargin su ne suka saka miki wannan ƙwaya a cikin kayanki a nan Najeriya lokacin da zaki tafi Saudiya. Yanzu idan kika haɗu da su, me za ki ce da su?
Abin da zan iya ce musu sai dai kawai ga ku ga Allah, ga ku ga Allah kawai, ba abin da zan iya ce musu, abin da zan iya ce musu ga su ga Allah kawai, abin da zan iya ce. To, an ce Allah yana son mai yafiya ko? Kuma muna so Allah ya so mu, zan iya yafe musu. Allah ne ya turo min wannan abu. Ko a can ina faɗa su mamana, Allah ne ya turo min wannan abu. Ba wanda ya isa ya min abin nan ba tare da Allah ba. Ba wanda ya isa. Ba wanda ya isa. In ba dan Allah ba, ai maybe abin zai za a iya cewa ko yayata ko kuma mamana, amma a'a, Allah ya ce Zainab ne abin, abin Allah ya riga ya rubuta, ya zan yi. Ba yanda zan yi. Allah ya riga ya rubuta. Kuma Allah ya rubuta ta sanadiyarsu ne. Ba yanda zan Filin jirgin sama na ga babana, ina riƙe da wata leda, ban san leda ma sai jiya, sai da na kwana na yini nake tambayar su ina wannan ledar, suka ce mun ba su san su ba su ma gane da leda ba. Na yadda ledar, oho, ban san ina ledar ta shiga ba. Kawai na riƙe babana, saboda kullum mun yi magana cewa nake, "Baba, ina so in ganka." Ba ya ce, "Zainab, zaki gani, ki kwantar da hankalinki, zaki gani." Magani nake, yaushe yaushe zan ganka? Gaskiya ba ƙaramin jin daɗi na ji ba. Na ji farin ciki sosai sosai sosai, kuma na gode wa Allah, na gode mai cikin ƙanƙanin lokaci ya yanke mun komai cikin ƙanƙanin lokaci. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Sanda Allah ya kira ni zan je Saudiya. Sanda Allah ya kira ni zan je Saudiya. Saudiya ai an ce kiran Allah ne. Duk sanda ya kira ni zan je, zan je insha Allah.
Allah ya ƙara kare gaba.
Amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi. Na gode, na gode ƙwarai sosai.